Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin mu na Tafarkin Gaskiya tare da Sheikh Ahmad Tijjani Ilyas bin Abdulrahman Dan Hassan, wanda tashar Asra 24 TV Gaskiyar Zance ta ɗauki nauyin kawo muku. Malam, assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل وعونك يا معين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم, tambayar mu ta shine: menene hukuncin fitar jini a jikin mai azumi?
Na'am.
Masha Allah. To, wato fitar jini a jikin mai azumi ma labudda ne sai an masa kallo ta fuska biyu, saboda su masu azumi janda biyu ce take haɗuwa ta yi azumi: akwai mata, akwai maza. Za mu fara da na maza domin shine kusan abin da ya kamata mu sani, domin na mata kusan an san shi, sai dai mu maimaita don takmila. A fitar jini ga jikin ɗa namiji wanda yake azumi, kana tsaka da azumin Ramadana, kawai sai ka kama fitar da jini ko dan larura. Ya ce dan larura, kamar misali kamar basir, kamar haɓo, ko kuma wani haɗari ya same ka a matsayinka na ɗa namiji a cikin Ramadana, wannan faruwa haɗarin ya sabbaba maka fitar da jini a cikin jikinka. Wannan su ne hanyoyi guda uku da ɗa namiji zai iya fitar da jini a jikinsa a lokacin da yake yin azumin Ramadana. Saboda mai? Saboda shi baya daga cikin masu yin haila, baya daga cikin masu yin nifasi. Da haka hanya uku ce za ta faru wanda mai azumi namiji zai iya fitar da jini a jikinsa. Shine ko dai ya faɗi ya ji ciwo, ko kuma larura ta same shi wanda take daga ciki take faruwa zuwa mafitar bayan gari, ma'ana basir kenan, ko kuma fitar jinin ta kafar hancinsa. Wannan su kaɗai ne hanyar da ɗa namiji yake fitarwa da jini a cikin jikinsa. To, a cikin wayannan guda uku, tunda mun sani ita ya mace idan tana azumin Ramadana, idan ta fitar da jini ta hanyar haila ko ta hanyar nifasi, ma'ana haihuwa, azumin ta ya kare. To, shi ɗa namiji baya fitar da jini ta hanyar nifasi, baya fitar da jini ta hanyar haila. Yana fitar da jini ne a jikinsa ko ta hanyar yin rauni, ko ta hanyar basir, ko ta hanyar haɓo. To, idan ya samu kansa irin wannan, biyan hukuncin sa ko shine tambayar?
Na'am.
To, hukuncin ɗa namiji da yana azumin Ramadana jini yake fita a jikinsa, ko ta ina yake fita a jikinsa, hukuncinsa shine azumin sa yana nan daram lafiya kalau. Azumin sa yana nan daram lafiya kalau. Azumin sa yana nan daram lafiya kalau. Ɗa namiji dan jini ya zuba a jikinsa ana azumin Ramadana bai karya masa azumi ba. Kar ka ɗauko hukuncin dan ka ji an ce shi ma jini najasa ne, mani najasa ne, ka ce fitar mani ya karya azumi, to fitar jini ba? A'a, a wurin ɗa namiji fitar jini bai karya azumi ba, kamar yadda a gurin macen ma in dai ba na al'ada ba ne. Mai na al'ada? Abin da aka saba lokacin haila ko lokacin haihuwa, ita ma haɓo ta yi ko basir ɗin ta yi ko rauni ta ji, jinin ya fito a jikinta, ita ma ya mace a lokacin ba ta da wani laifi, ba wani abin da za ta yi na kafara dan jini ya fita ba mu'tadi ba, ma'ana ba wanda aka saba fitarsa a wurin 'ya'ya mata iya su ba. Don haka idan jini ya fita a jikin mai azumi, ɗa namiji ko ya mace, ta hanyar haɓo ko ta hanyar basir ko ta hanyar jin ciwo, jin rauni, wannan ba wani laifi, azumin sina ne. Wuri ɗaya ne za a samu matsala a gurin ya mace, idan jinin nan ba na haɓo ba ne, ba na faɗuwa da jin ciwo ba ne, ba kuma na basir ba ne, a'a, jinin al'ada ne. To, a nan gurin ita ya mace azumin ta ya kare. To amma shi ɗa namijin shi ma da aka ce fitar jini a jikinsa baya karya masa azumi, malamai sun yi maganganu, sun ce misali idan kana yin haɓo, za ga akwai daga cikin al'adar da haɓo yake da ita, idan kana yi yana fitowa ta hancinka. To idan aka jima, idan kai yau kaki, sai ga kuma yana fitowa ta baki, ko a yanayin wannan. To wannan da yake fitowa ta bakin, idan ka kako jini daga kaki wanda ka ga jan jini kuma ta sanadin haɓo ne, gashi ka gan shi, sai ka kasa tofarwa, ma'ana ka ƙi tofarwa, ka haɗiye wannan jinin da ka kako, to a nan gurin kuma azumin ka ya kare. A nan gurin azumin ka ya kare. Saboda me? Da sharaɗin in kana da yadda za ka yi ka tofar da shi, amma baka tofar baka haɗiye, to azumin ka ya kare.
Amma idan da kai kakin jini ya fito, jinin haɓo ya biyo ta baki ya fito, sai ka tofar da shi baka haɗiye ba, shi ma wannan bai karya maka azumi ba, sai idan ka haɗiye shi da gangan. Haka kazalika in ka haɗiye shi by mistake, shi ma bai karya maka azumi ba. Ma'ana ba intentionally ka haɗiye shi ba, a'a, ka haɗiye ne wato baktatan mubagata ce ta same ka, baka san yadda aka yi aka garin numfashi ko garin shan iska ko sai wannan jinin mai kaki da jini ya tafi, ka haɗiye shi ya tafi zuwa uwar hannunka, to azumin ka bai karye ba idan by mistake ne. Amma idan kana sani ka tattara shi ka haɗiye, alhalin jini ne wanda ya fito daga kaki, kakin kuma akwai jinin haɓo a ciki, da haka kakin ma na ja ne, na jin majina ne, ka haɗiye shi kana sani, alhalin kana da yadda za ka yi ka tofar, baka tofar ba, to a nan gurin azumin ka ya kare. In ba nan ba, babu inda jini yake karyawa ɗa namiji azumi, sai dai 'ya'ya mata a wancan gurare, wurin haihuwa ko wurin al'ada da ake yi duk lokaci lokaci. Allahu ta'ala a'lam.
Alhamdulillah, a nan shirin namu na yau ya zo ƙarshe. Mu kasance gobe domin samun ci gaban shirin Tafarkin Gaskiya na tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Mala, Allah ya saka da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.